Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifa'un linnasi wa rahmatan lil mu'minin. Alƙur'ani waraka ne akan dukkanin wani cuta da yake damun ɗan adam. Har ma malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya yi addu'a wa cewar duk wanda bai warke ba da Alƙur'ani, duk wanda bai warke ba da Alƙur'ani, to kada Allah ya warkar da shi. Saboda haka mata masu buƙatar mallaka wa mazajensu, kana da buƙatar mallaka wa ubangidanka, malam, wannan saukar za ka yi, wannan saukar za ki yi, ko ki sa wasu masu amana su miki, ko ka sa wasu masu amana su maka, ka ga ƙarfin ikon Allah, ki ga ƙarfin ikon Allah. Idan maganar aure ake so ta daidaitu, saurayin ya ƙi tsewa ya zo a yi maganar, ko da wasa ya zo miki, a yi wannan saukar a kansa, alfarman manzan Allah sai ya aure ki, dalilin Annabi Muhammadu. Wannan sirri ne mujarrabi, ita ma sauka ce ake yin ta, kuma za mu yi bayanin ta yanzu. Kafin mu yi bayani, masu buƙatar magani, cibiyar mu ta Albayan Herbal Medicine, a iya yi mana magana akan lambobinmu na WhatsApp da suke a ƙasa na Nijar da Najeriya, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Wanda kuma suke da buƙatar sanin burjinsu ko sharika akan aure, so akwai link a duba a cikin comment, akwai link na WhatsApp channel, sai a shiga WhatsApp channel, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Muna gabatar da wannan karatun a nan, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah, wala haula wala quwwata illa billah alil azim. Barkanmu da ƙara kasance a wannan makaranta ta mai tarin albarka da take sanar da mu fa'ida ta na ayoyin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda kaifiyar wannan aiki take. Abin da ake yi a nan shine, duk izifi idan aka zo aka karanta izifi ɗaya na Alƙur'ani, tunda yana da izifi 60, sai a karanta ya Rahimu, ya Rahimu, ya Rahimu, ya Rahimu, ya Rahimu, ya Rahimu 2026. Duk izifi a karanta ya Rahimu 2026. An fahimta? So ana ambatar sunan shi wanda ake da buƙatar a kansa ko ake da buƙatar a kanta. Ma'ana, idan akan auren ne, farko sai a niyya. Niyyar da za a yi a nan ita ne kamar na ɗaurin aure misali. Allahumma inni nawaitu aqdin nikahi. So ka yi niyya akan yin aure, to wane wa wance, ma'ana Ibrahim wa Aishatu. So sai ka fara karatunka. Idan ka fara karatunka, sai ka duk izifi sai ka karanta ya Rahimu. Idan ka yi ya Rahimu 2026, sai ka Fulanata ibn Fulani kenan ko? So sai ka karanta ma'ana wancan Allahumma inni nawaitu aqdin nikahi Fulanata ibn Fulani, wane wa wance, ma'ana ko da baka faɗa da Larabci ba, Allah mun yi niyya ka daidaita aure tsakanin Ibrahim da Aishatu saboda manzan Allah. Sai ka faɗi wannan, ka yi wa Annabi salati 11. Malam, haka za a yi wannan saukar tun daga farko har ƙarshe. Wallahi alfarman manzan Allah, ko da yaudara ya zo, in aka miki wannan saukar, ko mijinki ne aka yi wannan, idan mijinki ne a yi akan zaman lafiya. So alfarman manzan Allah, ko mai gidanka, sai Allah ya baka galaba da nasara a kansa, za a ga abin mamaki. Kin daina wahala, ka daina wahala akan wai mallaka, an yi maka aikin mallaka ko ka yi bai ba. In dai kai wannan, alfarman manzan Allah, duk wata mallaka ka ajiye ta, wannan ita ce ƙarshe. Biiznillahi tabaraka wa ta'ala, za a yi wa Allah godiya. Muna yi kowa da kowa fata alkhairi. Hada wassalam, sai Allah ya haɗa mu a karo na gaba.